Wani atisaye na musamman da jami'an tsaro na ƙasashen AES suke yi domin zamanar da ƙasashe gabaki ɗaya lafiya da kuma ƙara daƙile harkokin rashin tsaro. Wani sabon yanayi na musamman wanda jami'an tsaro na sojoji a cikin ƙasashen AES, musamman ma ƙasar Mali, suka ɓullo da shi, wanda suke bi manyan tituna lokaci bayan lokaci kuma cikin yanayi na bazata domin bincike da kuma tabbatar da wanda suke zirga-zirga a bakin wannan manyan tituna. A wani bidiyo da za mu samu ku na musamman, za ku ga yadda jami'an tsaro a ƙasar Mali, kamar yadda muka samu rahoto, a wasu manyan tituna na faɗin ƙasar inda suke bincike na musamman domin tabbatar da masu zirga-zirga a wannan titunan. Kowa dai ya sani ana amfani da manya-manyan tituna, musamman ma wannan lokaci na yanayin damana, wajen kai wasu hare-hare da kuma datse hanya lokacin da ake ruwan sama. Sai dai jami'ai sun yi wani shiri na ƙaddamar da wasu sababbin hanyoyi ko dabaru na daƙile wannan barazana wadda ake fama da ita a wasu yankuna a bakin titi da kuma cikin dazuzzuka. Kamar yadda wasu rahotanni na musamman suka tabbatar mana, su dai wannan jami'an sun fito da wato a ranar yau Talata da sanyin safiya, inda suke gudanar da manyan bincike wato a wasu manyan tituna wanda suka haɗa da titin Bamako zuwa babban titin nan wato na Kayes zuwa kuma Bamako, da kuma babban titin nan na Nioro da Sikasso. Wannan dai yana zuwa daidai da lokacin da jami'an suka lashe takobin kawar da duk wasu 'yan ta'adda masu shige da fice a manya-manyan tituna da kuma daƙile wasu hare-hare wanda za su iya faruwa lokacin da ake fama da ruwan sama, kamar yadda kuke gani. Kamar yadda wani daga cikin jami'an tsaro ko makusantan suka bayyana ma manema labarai, jami'an sun ɗauki wannan mataki ne ba don komai ba domin wasu rahotanni da suka samu na wasu 'yan ta'adda wanda suka bazama a wannan manya-manyan tituna, inda ake zargin za su kai hari a wasu ƙauyuka, daga bisani kuma za su iya faɗawa babban birnin ƙasa Bamako, ko kuma wasu datse hanya domin su yi sata ga wasu 'yan kasuwa da kuma masu shige da fice, ko kuma 'yan wato da masu shige da fice a bakin manyan titunan, wanda hakan ya sa jami'an suka ɗauki wannan mataki. Baya da haka kuma aka faɗaɗa abin ga baki ɗaya zuwa ƙasashen AES, duba da yadda aka ga abin ya yi amfani ƙwarai da gaske, wanda a tun ranar shekaran jiya, wato ranar Litinin aka, wato ranar Lahadi da maraice, aka samu rahoton kan cewa wasu 'yan tawaye ko kuma 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai suka bazama a cikin wannan yanayi. Har izuwa yanzu dai, duba da yadda jami'an suka ɗauki mataki na musamman, kamar yadda muka samu rahoto, babu wani abu mummuna wanda ya faru a dukkanin kwana biyun wannan. Baya da haka kuma jami'an sun ware wasu tawaga a ƙasar ta Mali inda suka shiga cikin dazuzzuka domin yin bincike da kuma tabbatar da ingancin rahoton da suka samu da kuma daƙile wanda ake zargi da bazuwa cikin wannan ƙauyukan, kamar yadda rahoton ya bayyana. Wannan za mu iya kiran shi da wani tsohon mataki wanda ya daɗe da fara amfani a cikin ƙasashen na AES, wanda idan ba ku mance ba, 'yan watanni ko wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki da suka gabata an gudanar da makamancin wannan operation in ko sintiri a cikin manya-manyan tituna wanda suke kusa da babban birni da kuma wasu wurare inda ake zargi suna da alaƙa da 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, inda shugaba wato na jandarm ya jagoranci wani babban aiki wanda idan ban mance ba ina ga nan da wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki da suka gabata wannan al'amari ya wakana a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu kuma an ci gaba da faɗaɗa shi wannan al'amarin, wato wannan sintiri ko kuma operation, kuma ana yin shi ne bisa bazata a wasu wuraren da ake da wasu rahotanni ko kuma zargi akwai wasu mutanen da ka iya kawo ta da zaune tsaye a wannan yankunan. Alhamdulillah, wannan babban abu ne kuma abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, duba da yanda jami'an suke amfani da damarmakin da suka samu ko mun ƙanƙantar su domin amfani da su wajen daƙile duk wata barazana da kuma tabbatar da inganci da zaman lafiya ga al'umma masu shige da fice da ma wato al'umma mazauna karkara. Baya da tawagogin da aka ware wanda suke kula da dazuzzuka da kuma shige da fice da kuma wasu jirage, kuma an ƙara ta ɓangare ɗaya da kula da masu shige da fice a bakin hanya, musamman ma a dazuzzuka. Wannan hanyoyi dai ko kuma wannan dabaru dai suna daga cikin manyan dabarun da ƙasashen duniya suke amfani da su. Domin a kowane yanayi in kana bakin titi za ka iya haɗuwa da ma'aikaci, saɓanin yadda ƙasashenmu suka yi biris da wannan dabarun wanda ƙasashe da dama suke amfani da su domin daƙile wasu wato mummunan mutane masu iya kawo tada, wato masu kawo firgici ko kuma masu kawo hatsari a cikin ƙasa, duba da yadda suke amfani da dazuzzuka ko kuma cikin hanya wajen kawo hargitsi a cikin ƙasa. Kuma wannan hanyar ita ce.
Hanya wadda a kowane yanayi mutum cikin tsoro yake, kuma babu yanda za a iya taka doka a kowane lokaci. Domin a kowane lokaci zai iya gamuwa da jami'an tsaro, kuma duk lokacin da yake bakin titi zai ringa kula idan ma mai gaskiya ne shi, kuma mara gaskiya ba shi da damar da zai hau bakin titi har ma ya yi wasu abubuwan da ba su kamata ba. Alal misali, ƙasashen Larabawa ko kuma Turawa, kowa ya sani suna amfani da wannan hanyoyin ba don komai, wato suna amfani da wannan hanyoyin wanda za ku ga sun kafa jami'ai a lokaci guda ko kuma wani ƙaramin lokaci, kuma za su iya kwashewa ko kuma za su iya tattarewa a kowane lokaci. Hakan ya sanya mutane suke ta kula da tuƙi da kuma tabbatar da cewa ba a karya dokoki a bakin titi ba ko da kana da gaskiya, kuma hakan zai hana duk wani mutumin banza ya ringa zirga-zirga a bakin titi. Allah ya tabbatar kuma Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya.